Jama'a, barkanmu da shigowa wannan zaure na musamman na sashen Hausa na Muryar Amurka a nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, yau 5 ga watan Disamba shekara ta 2020. Allah ya sake dawo da mu wannan zaure inda za mu tattauna musamman ma kan kalubalen tsaro da ke addabar arewacin Najeriya. Muna da manyan baƙi da suka hada da jami'an sojoji waɗanda suka yi ritaya. Yau cikin ikon Allah muna da har wanda ya riƙe mukami na general a soja. Kazalika muna da ƙwararrun masana na harkokin tsaro waɗanda suka hada da irin su Malam Kabiru Adamu, wanda daga an ji sunansa an san cewa ana maganar tsaro ne a Najeriya. Sannan kuma ita babbar bakuwa Madugu uwar tafiya. Wai hada zan ce uban tafiya da yake na saba magana kan maza ne. Uwar tafiya, wato ita babbar edita ta sashen Hausa na Muryar Amurka, Malama Grace Alheri Abdu, ita ce za ta jagoranci wannan zaure. Sai kuma ita jagora Hajiya Madina Dauda na Dabo, wacce bayan na gama magana nan ita ce za ta gabatar da dukkanin waɗannan manyan baƙi da suka halarci wannan taro. Abin da za a yi shine za mu ba da dama su manyan baƙi da suke babban teburi su yi magana. Daga nan kuma za mu bi Allah da kowa zai samu dama ya yi magana ko ya ɗan yi sharhi ko ya yi tambaya. Muna fata daga fara wannan taro zuwa nan da sa'a ɗaya za mu kammala wannan taro. Dama ina jin shekaran jiya ne ko aka yi taron na Kaduna? An yi irin wannan taro a Kaduna. Duk dai babban burin Muryar Amurka shine ta ba da dama mutane su tattauna, su fito da waɗannan matsaloli, a samu kuma bakin zaren warware su da yardar Allah. Muna fata wannan taro Allah zai masa albarka. Yanzu zan miƙa abin magana wajen ita Hajiya Madina Dauda saboda ta gabatar da mutane kafin ta miƙa shi wannan bututun magana ga ita Malama Grace Alheri Abdu. Sunana Nasiru Adamu El-Hikaya.
To, ina godiya ƙwarai abokin aikina Nasiru Adamu El-Hikaya, tare kuma da yi wa Allah godiya da ya kawo mu lafiya. Ina wa manyan baƙinmu maraba da zuwa. A yau muna da babban bako ɗaya wanda muke cewa babban yaya. Shi bai taɓa halartar irin waɗannan zaurukan da mukan yi mu tattauna, mu yi muƙabala ko mu kawo maudu'i iri daban-daban da zai taimaka wa ƙasa ba. Shine na ce masa ya ƙoƙari ya zo ya halarci wannan taro. Sunansa General Sale Bala, shugaban cibiyar Wiser. Sunan cibiyar kenan a Turanci, amma cibiya ce da ke nazari a harkokin ilimi da bincike da dukkan dai nazarori da suka jibanci zamantakewa a nan babban birnin tarayya Abuja. Akwai Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu, shi ma shugaban kamfanin tsaro ne mai zaman kansa mai suna Epitome. Sannan kuma yana gudanar da shirin kula da kaya a gidan rediyon Vision da ke Kano. Wannan gidan rediyon Vision na cikin gidajen rediyoyi da ke ƙawance da sashen Hausa na Muryar Amurka. Saboda haka so tarin yawa za a ji shirye-shiryenmu a gidajen rediyon Vision da ake da su wajen bakwai a cikin ƙasa baki ɗaya, musamman a shiyoyin arewa. Muna da babban baƙonmu wanda shi ne jigo a kan harkan tsaro. A duk lokacin da muka tashi neman mai mana fashin baki a harkan tsaro, Alhaji Kabir Adamu muke gayyata. Shine shugaban kamfanin tsaro mai suna Beacon Securities a nan babban birnin tarayya Abuja. Gashi nan a zaune, Alhaji Kabir Adamu. Akwai Alhaji Ibrahim Adra, wanda shine zan ce wanda yake hada ko kuma yake taimakawa manema labarai wajen haɗa su da gwamnan jihar Nasarawa. Ni ban gan shi ba, ko ya tashi ne? Alhaji Ibrahim Adra yana ina? Gara a nuno ka. Ok, oh, to Alhaji Ibrahim Adra shi ma yana ɗaya daga cikin bakinmu na yau. Sannan muna da Dr. Muhammad Al-Amin Mahmud. Ina Dr. Muhammad? Ga yanan, shi ma baƙonmu ne a yau. Muna da Mr. Ishaya Kure, tsohon malamin makaranta ne, amma yiwo tattaki tun daga jihar Plateau ya zo mana wannan taro. Ga Mr. Ishaya Kure. Muna da Mr. Mark Amani. Mr. Mark Amani zan ce ya zama ɗan gida A zauren Muryar Amurka, domin a tarin lokuta da muke wa'annan tarurruka yakan zo, kuma yau ma ɗin ya yi tattaki ne tun daga Kafancan na jihar Kaduna. Mr. Mark Amani shine shugaban ƙungiyar ƙananan kabilu na jihohin Arewa, kuma yana gudanar da shirye-shirye a gidan rediyon Salama FM a nan Kafancan. Muna da Hajiya Hadiza Sanda Umar, ita ma ta saba halartar irin waɗannan tarurruka da mukan yi. Yau ma dai ta kawo ziyara, kuma da ita za mu yi wannan taron. Akwai Comrade Aliyu Waziri. Comrade Aliyu Waziri yawwa, gashi nan a zaune. Akwai Alhaji Rayahi Sani, Alhaji Rayahi Sani da Honorable Abdul Mafi, Abdul Munafi, na fa rubuta haka, Abdul Munafi Usman da kuma Shu'aibu Dalhatu. Wa'annan uku da na kira sun fito ne daga jihar Zamfara, ɗaya cikin jihohin da ke fuskantar ƙalubalen tsaro a wannan ƙasa tamu, musamman ma shiyar Arewa. Akwai Alhaji Aliyu Shamaki, mun riga mun naɗa shi, saura kawai mai wankan sarauta, ɗan masanin matasa, amma kuma mai nazari ne a harkokin tsaro. Ga Aliyu Shamaki yana cikin baƙinmu da ke zaune tare da babbar editarmu. Akwai Pastor Zukwai, shugaban ƙungiyar Yoke Breakers Advocacy Ambassadors Foundation. Wannan ƙungiya ƙungiya ce mai ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya tsakanin manyan addinan nan biyu a Najeriya. Tun daga ƙaramar hukumar, zan ce me sunan ƙaramar hukumar kuma? Karu Local Government, yawa, ta jihar Nasarawa. Shi ya zo da tawaga ne gaba ɗaya da mutanensa huɗu suka zo mana yau su halarci wannan taro. Sannan muna da babban baƙonmu ɗaya, sirikinmu ne, Alhaji Umar, shi ma yau ya zo ya halarci. Yawa, Alhaji Umar Gital, shi ma ya zo ya halarci wannan taro namu na yau. Sannan da abokanan aiki na duka, Shamsiya Hamza Ibrahim, Benjamin Gawon, Awali Salihu, da waye, Aisha Mu'azu, ina sauran, Sale Shehu Ashaka, Hauwa Umar, duk muna nan. To yanzu kawai abin da zan yi shine zan miƙa wa babbar editar mu, Madam Grace Alheri Abdu, da za ta gudanar da wannan zaure na yau, da a yau muka yi mai take ƙalubalen tsaro a arewacin Najeriya. Kowa ya ji wannan ya san muna fuskantar ƙalubalen tsaro a arewacin Najeriya. A yau manya za su yi bita, sannan kuma a amsa 'yan tambayoyi da kuma shawarwari ta hanyoyin da za mu bi mu fita daga wannan matsala. Madam Grace, gare ki.
Na gode ƙwarai da gaske, Hajiya Madina, Malam Nasir, da yin shimfiɗa domin akan wannan taro. Muna ƙara yi muku godiya domin samun zarafi ku kasance tare da mu a wannan lokaci. Za mu fara da ɗan da roƙon gafara domin dukanmu nan da muke zaune nan Turawa ne, kuma muna aiki da lokaci. Mun ɗan fara shi a makare domin waɗansu matsaloli da suka shawo kanmu na rashin kasancewan waɗansu da ya kamata su kasance a wannan wuri a lokacin da ya kamata mu fara. To sai ku ɗan yi mana ahuwa domin fara shi a makare, ba za mu ɗauki dogon lokaci ba. Zaɓen waɗanda aka suke nan an yi shi ne da manufa guda ɗaya, domin mun lura cewa kowa yana da gudunmawar da zai iya badawa domin shawo kan wannan matsalar tsaro, abinda jami'an tsaro suke faɗa kowanne lokaci kenan. To ina godiya domin waɗannan da suke nan da suka amsa gayyata kuma suka zauna a wannan teburi domin yin tsokaci a kai kafin mu buɗe ga dukan ku da kuke zaune a nan. Muna godiya ga babanmu, shugabanninmu, magabatanmu waɗanda suka riƙe waɗannan mukamai na tsaro, sun ga jiya sun ga yau. To na tabbata in aka ce duk wanda ya riga ka kwana ya riga ka tashi, kuma aka ce duk inda abin da babba zai hanga wani yaro ko ya taka dutse ba zai hango ba. Sabili da haka muna buƙatar shawarwarinsu domin ganin yaya ne za mu iya ba da gudunmawa domin ganin cewa an shawo kan wannan matsalar tsaro. A lokutan baya duk inda aka yi baƙo sai mai unguwa ya san da zaman shi a lokutan baya. To mun wayi gari ina tsamman makwabci ma bai san gidan da yake can, bai san wa ke zaune ba. Mun Koyi wata ɗabi'ar Turawa wadda a kila ta yi musu daidai, amma mu kuma kusan sai ka ce tana zama da cutarwa ne a gare mu, sabili da ba haka muka gada ba. To dalilin kasancewar kowane ɗayan ku a nan shine wacce gudunmuwa za mu iya bayarwa ga jami'an tsaro. Kamar yadda muka ce, wannan harka ce da ta shafi tsaro. A lokacin da nan gaba za mu gayyaci su jami'an tsaron nan, sai ku ansa tambayoyinku, amma yau mun gayyace ku ne domin ku bayyana mana wace gudunmuwa mu ɗaiɗaikun jama'a za mu iya bayarwa domin shawo kan wannan matsalar tsaro. To ba tare da dogon bayani ba, ina tsammanin zan miƙa wannan na'ura, mu faro daga can.
Ok, daga shi mai nazari na ce Kabir Adamu zai fara bita.
To bari mu miƙa ta ga, ok, to madalla. Sai kowa ya fara. An gabatar da mu, amma waɗanda suke kallon mu ba su san waye waye ba.
Eh, gaskiya.
Da haka duk wanda aka bashi na'ura ya sake gabatar da kanshi kafin dukan kuma waɗanda kuke zaune.
ya sake bayyana
Duk wanda aka bashi na'ura, ko ka faɗa su ɗaya, ka sake faɗa, sabili da lokacin da kake magana ya yi daidai lokacin ne wani ya shigo wannan zauren don ya san waye yake magana kuma da abin da yake faɗa. To Allah ya taimake mu. Duk wanda aka bashi na'ura a yi magana kan gaba don kowa ya samu damar ba da gudunmuwa.
To, Malama Alheri, na gode ƙwarai da wannan dama. Jama'a, barkanku da wuni. Ina son in biɗi izininki, akwai wana wanda yake nan, kuma al'adarmu na gani gwamma in bashi ya fara, sannan kila shi ya gama sai ni in yi. So in kin amince?
100%.
To masha Allah. General.
Okay, yes. General, gaskiya ne. Kuma
To, salamu alaikum. Maganar da za a yi yau a nan zauren magana ne mai amfani gare mu, ba arewa kaɗai ba, ga ƙasa gaba ɗaya. Kuma ba ga ƙasa gaba ɗaya ba, in aka duba ga daular Sahel gaba ɗaya, saboda shi harkan tsaro da ke addabar mu a arewa, yawanci mukan gani akan cewa a yankinmu ne kawai ko kuma a ƙasarmu. Amma kamar yadda na tabbata shi ɗan uwana Kabiru zai yi bayani a kai, addaba ce da ke gaban nahiyar Afirka gaba ɗaya, amma kuma ya fi muni a lardin Sahel, abin da ya kama daga Gini har ya kai Central Africa. Abu ne babba na rashin gwamnati da kuma tattalin ƙasa. Idan mutum zai magana a taƙaice, wayannan abubuwan guda biyu su suke gaba da irin masifun da ke taso mana. Na gode da wannan dama da kuma girma da gaba ɗaya aka bani zuwa na nan. Na gode ƙwarai, kuma Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki shugabanninmu da kuma 'yan tsaronmu da suke gaba. Amma babban waɗanda za a yi wa addu'a su ne jama'anmu na karkara, wanda yau su ne a gaban wannan masifa da ke faruwa. A ce a tashi ɗaya, idan ana zancen a Maiduguri ne mutum 43, ko kuma yadda ake ta musantawa har ana cewa 70, ai idan ka je yanzu a arewa, duk wani ƙauye da yake ƙasa da mutum 500 babu shi. Shigowa za a yi dare ɗaya ka ji an kashe mutum 100 zuwa 150. Muna fata irin wannan zaure da shawarwari da ake yi, Allah zai buɗe kunnen shugabanninmu, kuma Allah ya ƙara wa ma'aikatan tsaronmu, Allah ya ƙara musu ƙarfin ɗaukan wannan nauyi, saboda ba ƙaramin bala'i ba ne su da suke gaba suna fuskantar wannan harsashi da kuma masifu da ke gabanmu. Na gode ƙwarai da gaske. Salamu alaikum.
Yawwa General, madalla.
Masha Allah. To a gurguje dai, maudu'in zaman mu nan shine matsalar tsaro da ta addabi arewacin Najeriya, kuma wani gudunmuwa za mu yi wurin mu taimaka ma ita kanta gwamnati da kuma jami'an tsaro. So a taƙaice dai, muhimmin abu shine sa ido. Me muka gani, wani fahimta muke da shi, sannan wani irin bayanai Za mu taimaka ma su ita kanta gwamnati da kuma jami'an tsaro. Na san matsalar da ake da shi shine a baya ana cewa ko da an gabatar da bayanan, wani lokaci ko a ƙi amfani da bayanan, ko kuma shi ma wanda ya gabatar da bayanin ya zan shi kanshi an zo ko a kawo mai hari ko wani abu da ya same shi daga baya. To kar mu gaji kuma kar mu daddara. Shi wannan kusan wajibi ne ga ɗan ƙasa. Akwai alkawari wadda ɗan ƙasa ya ɗauka da gwamnati, wadda da Turanci ana ce mishi social contract. Duk lokacin da ka yi zaɓe, ka zaɓi gwamnati, kai ko ba kai ka zaɓi gwamnatin nan ba, ya zan ta hau mulki, to ita ka akwai wani 'yancinka daga cikin 'yancin da Allah ya baka wadda ka hannanta mata na cewa hakki ne ita a kanta ta kula da kai. To wannan ya kusan haka yake, babu yadda duk inda ka je ka dawo hakki ne a kanta, tunda ka riga ka danƙa mata wannan. To ita kuma dole ne ta yi. Kasancewa mun wayi gari ba ta yi, kan mu gaji. Na farko wannan irin bayanan mu ci gaba da bayarwa. Yau an wayi gari akwai kafan yaɗa zumunta ɗin nan wadda ake ce ma social media. To a fahimta ta a arewa muna da ɗan rauni wurin amfani da wayannan kafafen. In mun lura wannan zanga-zangan da aka yi na baya-bayan nan wanda ake ce ma EndSARS, yawanci shi suka yi amfani da shi. An wayi gari a rana guda aka samu lokuta miliyan 18,500 a lokacin da shi wannan kalmar na end hash SARS aka buga shi ko aka yi amfani da shi. To muhimmancin wannan shine, wato ba wai ya tsaya ba ne nan ɗaya a Najeriya, duniya duka ya gewaya, kuma har aka wayi gari majalisar ƙasar Birtaniya ta zo ta tattauna akan wannan matsalar. To kaga sun cimma buri kusan na tabbatar da cewa buƙatar da suke da shi ba wai ya tsaya ba ne a nan ƙasa. To mu koyi amfani da shi wannan kafa na social media, dama ce wadda muke da shi na tabbatar da cewa ita kanta gwamnati ta fahimci yadda matsalar take da kuma duniya an fahimci matsalar. Ba da jimawa ba mai martaba Sarkin Musulmi ya gabatar da ya yi jawabi kuma inda ya ƙara jaddada wannan matsalar da muke ciki, har ya ambaci cewa an wayi gari rana guda an kashe mutum ɗaya ɗaya har 76. Shi kanshi ya faɗi cewa magana ba a ji ta ba. Dalili saboda kafafen da muke da shi na yaɗa labarai a arewa ba kasafai suke yayata irin waɗannan matsaloli ba idan sun faru. To kaga kusan wajibi ne gare mu mu ringa amfani da irin waɗannan kafa na sada zumunta na social media idan abubuwa irin wannan sun faru, don shi zai jawo hankali akan matsalar kuma har a ɗau mataki. Abu na biyu shine 'yan majalisa. Ku yi haƙuri 'yan majalisa da suke nan, amma kuma kuna da hakki a cikin wannan al'amarin. Shi tsari na demokrasiya yadda aka yi shi, ɓangaren zartarwa kusan 'yan majalisa su suke da hakki na sa ido akan ɓangaren zartarwa. Duk lokacin da aka samu kasawa na ɓangaren zartarwa, to 'yan majalisa su suke da hakki ko su yi kiraye ko kuma su ma canza shi wanda yake riƙe da mukamin, in matakin gwamna ne ko matakin shugaban ƙasa. To mu kuma al'umma inda hakki yake a kanmu, to shine mu kusan sa ma duk wani pressure, nauyi a kan su 'yan majalisan. Duk lokacin da matsala ta taso haka, to su ya kamata mu fuskanta, su kuma su yi amfani da dama da suke da shi wadda tsarin mulki na ƙasa ya ba su na su matsa ma ɓangaren zartarwa. To ta nan ma muna da wani hakki wanda dole ne. Abu na uku, har dai mu iyaye maza, bita da aka yi kwanakin nan kusan duk inda na je ya nuna cewa akwai laifi na wani irin tarbiyya ne muke ba ma 'ya'yanmu. Akwai taɓarɓarewa na shi kanshi shi wannan tarbiyyar. Wannan yana da ɓangare guda na addini, kuma yana da ɓangare na zamantakewa da ma har da ma na tattalin arziki. To saboda ɗan ƙarancin lokaci ba zan shiga da zurfi ciki ba. To amma ya kamata mu duba shi kanshi wannan, mu tambaye kawunanmu wani irin tarbiyya ne muke bayarwa a cikin gidajenmu wadda 'ya'yanmu za su fahimci menene daidai wanda kuma menene ba daidai ba, wanda shi ne zai zama musu kama foundation na yadda za su gudanar da rayuwarsu. Duk lokacin da muka gaza a nan, to za ka ga ya shafi al'umma. Ba shakka da ko da an samu gazawa a cikin gidaje, to ita kanta al'umma tana da nauyi nata wadda za ta yi Ko rawa wadda za ta yi a shi wannan, yadda idan yaro ya fita daga cikin gidansa ya je ya abu, to daga cikin al'umma za a samu wanda zai iya ko ya yi mishi horo ko ya gyara shi. To yau an wayi gari babu daga cikin gidan, ita kanta al'umma ba ta iyawa. Akasin haka ma, in yaro ya je ya samu kuɗaɗe, sai kaga lokacin da ake martaba shi ba wanda zai tambaya ta yaya ya samu kuɗaɗen nan. To wannan ma shi ma abu ne wanda ya kamata mu duba, kuma gudunmawa ce wadda za mu bayar wurin taimaka ma shi wannan yanayi. Sai kuma mu kanmu 'yan jarida, tunda tare da ku muke, kuma kuna da hakki akan wannan. Kuma alhamdulillah, wannan gidan rediyon, wannan zama ma da kuka yi gudunmawa ce. To sauran irin ku wanda suke wannan, su ma zan ƙara jaddada musu a ci gaba da yayata shi wannan matsalar, kar a gaji. Insha Allahu za mu kai gaci gaci wata rana insha Allahu. Na gode.